Ƙalu inna lillahi, Bello Turji ya saki bidiyon da ya bar baya da ƙura. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Ana maganar sulhu, Bello Turji ya yi sabon bidiyo ya saka shakku a zukatan jama'a. Ɗan bindiga wato Bello Turji ya saki faifan bidiyo ana cikin maganar sulhu, inda ya ce yana tattaunawa da gwamnati. Bello Turji ya ce masana sun gargaɗi gwamnati da kada ta amince da shirin sulhu ba tare da adalci da hukunta laifuka ba, domin haka na janyo taɓarɓarewa ta tsaro. Al'umma da dama, musamman a yankin arewa maso yamma, sun samu shakku game da bidiyon rikakken ɗan ta'addan. A cikin bidiyon da Zagazola Makama ya bayyana, Turji ya tabbatar da cewa akwai tattaunawa da suke yi yanzu haka da gwamnati. Ɗan ta'addan ya ce ana tattaunawar ne tsakaninsa da gwamnatocin tarayya da na jihohi da dama a halin yanzu. Ya bayyana cewa tashin hankalin da aka danganta shi da shi a baya rashin fahimta ce da kuma kawo hakan, yana mai kiran kansa da ɗan yankin. Ya kuma ce gwamnati ne daban-daban suka fara tuntuɓarsa don yin sulhu. Wannan ya bar mutane da fatan.